أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 15 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan Januwari, watan ɗaya, miladiya 2024. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imamu Tirmizi, littafin da muke karanta siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa da sifofinsa, khalqan wa khulqan. Idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya a hadisi na 251 daga hadisin Muhammad ibn Bashar, wanda ya ce: haddasana Muhammad ibn Ja'far haddasana Shu'ba an Abi Ishaqa an al-Aswad ibn Yazid قال: سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل، فقالت: كان ينام أول الليل ثم يقوم، فإذا كان من السهر أوتر، ثم أتى فراشه، فإذا كان له حاجة ألم بأهله، فإذا سمع الآذان وصب، فإن كان جنبا أفاض عليه من الماء، وإلا تودأ وخرج للصلاة. Abinda wannan hadisin yake cewa, Muhammad ibn Bashar ya ba mu labari har zuwa Aisha. An tambayi Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha akan sallan manzan Allah, sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaya manzan Allah yake sallah, ma'ana salatul layl ake magana, sallan dare. Sai ta ce: kana yanamu awwalal laili, manzan Allah yana yin bacci da farkon dare, summa yaqumu, sai ya tashi, fa idza kana min as-sahar, idan lokacin da alfijir yayi kusan ketowa ya zo, autara, sai yayi wutiri, fa idza kana lahu haja, idan manzan Allah yana da buƙata, ma'ana na kusantan iyalinsa, alamma bi ahlihi, sai ya kusanci iyalansa, fa iza sami al'azana, idan a bashi haka kawai, kar adamu, a bashi haka kawai, fa iza sami al'azana, idan ya ji kiran sallah sallallahu alaihi wasallama, wa thaba, sai manzan Allah ya tuma, ma'ana ya yi sauri, fa in kana junuban, idan yana halin janaba ne, afada alaihi min alma'i, sai manzon Allah ya zuba ruwa a jikinsa, wa illa, idan ba haka ba, tawadda, manzon Allah sai ya yi alula, wa kharaja ila salati, sai ya fita zuwa sallah. Mun karanta wannan hadisin gwargwado. Dama muna bayani ne akan ibadan manzon Allah, nafilar manzon Allah da daddare, yadda manzon Allah yake dagewa, yake ƙoƙari wajen yin ibada. To manzon Allah yana ba ma lokaci muhimmanci. Kowane abu, khairul umuri adwamuhu wa in qalla, ko adwamuha wa in qalla. Fiyayyen abu shine abin da zaka na yi yau da gobe, ko ɗan kaɗan ne ko bai da yawa, amma ya zamo kana da iltizam, ma'ana ka san lokaci kaza lokacin da zan yi kaza ne. Mutane da yawa suna asaran wato muhimmin abu a rayuwansu na lokaci ta hanyar sakaci. Amma mafi yawa mutanen da suka fi nasara a rayuwansu suna ba lokaci muhimmanci ne. Kana da planning na abin da za ka yi. Me yasa ake diary? Shi yasa Bature ya fi mu sanin muhimmancin lokaci fa. Diary za ka tsara: yau zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Lokacin karatu, na ware ma kaina awa 2 kullum zan karanta kaza. Misali, ranar Asabar zan karanta hadisi, ran Lahadi zan karanta fiqhu, ran Litinin zan karanta tasawuf, ran Talata zan karanta Qur'ani da tafsiri, ran Laraba zan karanta usulul fiqhi, ran Alhamis zan karanta mantiq da ilmul kalam. Ka tsara jadwal, only 2 hours, awa 2 kacal.
Bayan asubahi zuwa fitowar rana ka gama karatunka, ko da daddare zan yi kaza, zan yi bacci na lokaci kaza, amma kana barin kanka ashwa'iyyan biduni ihtimam, to haka zaka ga rayuwanka biduni ihtimam, haka zai na tafiya. Muna muhimmantar da kaga manzon Allah, sai da Aisha ta ce tutur yana qiyamul layl, da daddare zai dawo ya yi bacci a farkon dare, in dare ya shiga ya tashi ya kama sallah, ya yi ta sallah, ya yi ta sallah. Sannan manzon Allah ya koma ya sake bacci, sannan ya sake tashi dab alfijir ya yi sallah, ya yi wutiri. Sannan idan an kira sallah, in ya kusanci iyalinsa, to sai ya yi wankan janaba. Afada alaihi min alma, sai ya zuba ruwa a jikin shi. Wankan janaba yana da kaifiyan da ake yi, kaifiya daban-daban. Akwai kaifiya na tartibin wato sunnoni da mustahabbai wanda haka aka fi so. In ka kawo ruwan da za ka yi wankan janaba, ka fara wanke hannunka kafin ka tsumbula a cikin ruwan, sannan ka sa hannunka ka ɗibo ruwan ka wanke gurin da wannan najasan ya taɓa. Bayan ka wanke, sannan ka ɗibo ruwan ka zuba a kanka sau uku, ka cuccuɗa kanka. Idan da gashi ka yi ƙoƙari ya shiga cikin gashin, inda kitso ka yi ƙoƙari ka mummutsuka kitson ya shiga ciki, in mace ce ya shiga ciki. Sannan ka ɗibo ruwan ka zuba a gefenka na dama, ka wanke shi gaba ɗaya, ka zuba a gefenka na haguna, ka wanke shi, ka cuccuɗa ramuka da lungu da saƙo duka, ka cuccuɗa, ka tabbatar ruwa ya shiga ko'ina. Kowane ƙofan gashi ka tabbatar ka cuccuɗa ruwa ya shiga. Idan ka yi alola a farko shi kenan, in a ƙarshe za ka yi alola shi kenan. Amma a farko an so ka yi alola, wato wanke hannu sau ɗaya, kurkura, sheƙa, wanke fiska, wanda idan ka yi wannan alolan sannan ka yi wankan ba tare da ka taɓa al'auranka ba, da ka iya sallama da wannan alola ɗin. Sai dai idan ka taɓa al'auranka a mazhaban Malikiya, to alolan ya warware. Idan kuma ka so, akwai wankan da kawai in ka kunna shawa ma a kanka ruwa yana zuba sha, kana goga ko ina, wanka ya yi. Ka kunna ruwa a kanka sha yana zuba, ka wanke ko ina, ka cuccuɗa ko ina da niyan wankan janaba, wanka ya yi. In kogi ka zo kawai kai niyan wankan janaba, ka fada a ciki, ka shiga, ka fito, ka yi wankan janaba. Kuma idan ka yi wankan janaba kana da tsarkin da za ka iya yin sallah da shi, sai dai idan ka yi wani abin da ya warware tsarkinka. An gane ko? Sabiya da shi kansa wankan janaban tsarki ne. To afada alaihi min alma, yakan kwara ruwa, ma'ana domin ya samu tsarki daga wannan janaban, sallallahu alaihi wasallam. In kuma babu janaba, sai ya yi alola, sai ya je masallaci ya yi sallah. حدثنا بن سعيد عن مالك بن أنس، حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري، حدثنا معن عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته، قال: فاضطجعت في عرض الوسادة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل. استيقظ رسول الله فجعل يمسح النوم عن وجهه، ثم قرأ العشر الخواتم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلق فتودع منها فأحسن وضوءه، ثم قام يصلي. نعم. إسحاق بن موسى يا بام الأباري الأنصاري، دقا معن، دقا مالك، دقا مكرمة، دقا سليمان، دقا كريب، دقا ابن عباس. عبد الله ابن عباس يا باس لاباري، يا ce ya kwana a gurin Maimuna, Maimunatu bintu Haris, khalatuhu, ya fendonsa ne, gwaggwansa ce. Khala ita ce ‘yar uwan uwa, ko ‘yar uwan uwa, yan uwa ko kanwan uwa, ita ce khala. Qala fattaja'tu fi ardil wisada, sai na kwanta na kishingida a gaban, a gefen matashi. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ahluhu fi tuliha.
Sauran fulan kuma sai manzon Allah ya kwanta da iyalansa. Ma'ana Ibnu Abbas ɗin yana ƙarami ne sosai. Ita kuma Maimuna gwaggwansa ce, ko ya fendo inna ake cewa ko ya gana in ji Fulani. Manzon Allah ya kwanta a gefe shi da iyalansa, shi kuma Ibnu Abbas shi ma ya kwanta. Fanama Rasulullah, manzon Allah sai ya yi bacci hattan tasafa lailu, har sai da dare ya tsala, dare ya shiga. Aw qablahu bi qalil, ko kafin dare ya shiga sosai da kaɗan. Aw ba'dahu bi qalil, ko bayan shi da kaɗan. Istaiqaza Rasulullah, sai manzon Allah ya farka. Faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi, annabi sai yana goge bacci a fiskansa. Ma'ana kamar yadda idan mai bacci bacci ya kama idansa matuka zai tashi yana kawar da bacci a idansa, to sai manzon Allah yana goge bacci daga fiskansa. Summa qara al-ashra al-khawatima min surati Ali Imran, sai ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen Ali Imran. Summa qama ila shannin mu'allaqin, sai ya tashi zuwa kasko a rataye, ma'ana kaman buta kenan ko. Fatawadda minha, ya yi alola, fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alolan. Summa qama yusalli, sannan ya tashi yayi sallah. A wannan hadisin za mu fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba ma kowane ɓangare na rayuwarsa haƙƙinsa. Baka cewa za ka yi ta ibada ka hana ma jikinka haƙƙinsa na hutawa. Yanda jikinka yake da yanda Allah yake da haƙƙi a kanka, to jikin ma yana da haƙƙi. Ka kintata sabila da Allah baya ƙosawa sai idan mu muka ƙosa. Ko me za mu yi ba za mu kawai mu nemi Allah ya karɓa ne. Sannan akwai lokacin da manzon Allah ya fito sai ya samu sahabbansa suna hira. Wannan yana ce ni dan ƙaurace mai iyalaina, ba dan ƙara kusantan iyalaina ba, zan yi ta ibada ne. Wannan ya ce kaza, wannan annabi sai ce duk na ji abin da kuka faɗa, amma ku sani ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku ibada, amma ina kusantan iyalina, ina ba ma jikina hutunsa na lokacinsa. Ku san cewa ku sauƙaƙa ma kanku, don Allah baya ƙosawa sai idan ku ne kuka ƙosa. Ku sauƙaƙa. Shi yasa Allah ya faɗa mana akan ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulsayil layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Allah ya san kana tashi kusa da labin dare da sulusin dare da kai da wasu jama'a na daga muminai tare da kai. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Idan kuma annabi yana sallah da daddare, taruwa ake yi ana jin yanda annabi yake karanta Qur'ani, sabila da ɗanɗanon da yake cikin Qur'ani da garɗin da ke cikin Qur'ani. Haka kafirai nan manya-manyan kafirai, gima-giman kafiran Makka, sai su fito da daddare su fake a jikin garun gidan manzon Allah, suna ji Alƙur'ani, suna jin mamakin wannan wani irin magana ne. Sai in da su tafi kuma da su koma gida sai su haɗu. Lokacin da suka san manzon Allah ya idar da sallah zai fito masallaci, sai su gudu. Wajen guduwa sai kawai su ga gawa na ma ya zo, gawa na ma ya zo, su ce kai, mu rufa ma kanmu asiri fa, kar ku bari mutanen gari su san muna zuwa don mu saurari. In muka bari aka sani asirin mu zai tono, da Allah mu bari. Muna sawa ma ana izgili da Qur'anin. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Kar ku ji kuna wasa da shi, kar kuna ko oho da shi. To manzon Allah yakan tashi cikin dare ya bauta ma Allah, kamar yadda Allah ya faɗa mana inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulsayil layl. Tun daga shi a baya mun karanta hatta tarima qadamahu, sai kafafuwansa su kumbura saboda ibada da qiyamul layl. Sannan za mu daɗa fahimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ibada ne, ibadan da ya fi na kowa, amma baya tauyaye ma bashariya. Subhana man satara Man ja'ala sirral khususiyyati fi khabayal bashariyya. Sirrin khususiyar manzon Allah, Allah ya ajiye ta cikin bashariyansa. Don haka manzon Allah yana yin bacci. Tun daga shi Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi ya yi bacci har sai dab da lokaci kaza, sai ya tashi yana goge bacci daga idonsa. Sannan manzon Allah ya ɗauko shannin mu'allaq, kasko na alola, ya zuba ruwa, ya yi alola, sannan ya je ya yi sallah. Kaga za mu fahimci ibada shi ma ana son mutum ya tsara ma kanshi. Ba za ka ce ni ai ba zan yi aure ba, ni ba dan na bacci da daddare ba, ni ba dan yi sana'a ba, zallan ibada kawai dan yi ta yi. To babu wannan a musulunci. Komai ka bashi lokacin shi, ka bashi haƙƙin shi, kuma jikinka ka bashi haƙƙin shi, ka yi bacci, iyalanka ka ba su haƙƙinsu, ka kusance su, kasuwa ka je ka nemi kuɗi, ka yi sana'a, ka yi tsafta. Kar ka ce kawai kai sufi ne irin yadda za ka ga wasu suna yi da sunan sufantaka. Wa ma zuhudu taqi bi halqi rasin wala bi ta'azubin aw biddiazi wala bi tashaqqusil abdani lakin bi wus'in menene walaysa bi lubsi aswabil gilazi walakin bi tuqa sirran wa jahran wa tarki sauti fi kulli lumazi. Kar ka ce kawai kai, sabila da ruwayoyi sun zo annabi sallallahu alaihi wa sallama hatta wata guda annabi bai taɓa azumtan wata guda su kutum ba in ba Ramadan ba. Yayi ta azumi, yayi ta azumi. Ramadan ne kawai aka tabbatar da manzon Allah yakan azumce shi tun daga farko har ƙarshe. Yakan azumci shashin wasu kwanaki ne a wata. Zai zo ma iyalansa ya biya musu bukatansu, zai yi hidima ma iyalansa, hidiman gida, cefane dai je da kansa kasuwa yi cefane, zai zo gida inda aiki ya yi wanki, ɗauraya, yanka nama ko wani abu, duk manzon Allah na yi. Rigansa ya ɓarke, he ya ɗinke da kansa, ya yi maho, irin ɗinkin nan da mutum da ya sa allura ya ɗinke, manzon Allah yana yin maho. A takalminsa ya tsinke, zai ɗinke takalmin. An gane ko? Shi wato manzon Allah ba yana zama ba ne kawai ci ma zaune, tun da ni annabi ne a taro a min hidima. Ba haka annabi yake ba. Aiki yake yi tukuru. Idan kuka bibiyi sira za ku ji akwai lokacin da aka fita yaƙi, aka je aka farauto barewa wanda za a ci abinci. Kowa yana faɗan abin da zai yi. Wannan yana ce in an yanka ni zan gyara naman, wannan yana ce ni zan feɗe, wannan yana ce ni zan yi kaza. Manzon Allah sai ce to ni kuma me zan yi? To ni zan haɗo muku kiraren da za a hura wuta a dafa. A kori yaran nan. Ni zan haɗo muku kiraren da za a haɗa wuta a dafa. Kaga ba yana zama ba ne kawai sai dai a yi a kawo masa ya ci ko ya yi amfani da shi. Ko za a fita a yi tafiya mai tsawo, abin hawa in ya kasa, to annabi bai zama shi ya yi ta tafiya a kan abin hawa, wani kuma yana tafiya a ƙasa. Annabi idan ya hau zuwa wani waje zango, sai annabi ya sauka, abokin tafiya shi ma ya hau zuwa wani zango, ana karɓe-karɓe. Haka manzan Allah in wahala da a sha tare za a sha, kuma shi ne a gaba, ba komawa baya zai yi ba. Sannan idan akwai lokacin da dare ya yi aka ji wani abu ya fashe mai sauti da ƙarfi, ana ta tunanin me ya faru, jarumai sun fito ana tunkaran aje a ga me yake faruwa, wani abu ne ya faru, lafiya kuwa? Sai aka ga manzon Allah ya fito daga gurin yana ce lan tura'u, lan tura'u, ku koma gida, ba komai, ba abu, ba wani matsala ba ne, ba wani damuwa ba ne. Haza rasulullah. Wannan shine yanda manzon Allah yake zama. Mun karanta a Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, majalis na manzon Allah, lokacin manzon Allah a gidansa, lokacin manzon Allah cikin sahabbansa, lokacin manzon Allah cikin matansa. To haka ake. Idan sana'a ne ka fita ka je kai sana'a, ga sana'a da yawa. Annabi ya yi sana'a, yana zuwa kasuwa, yana ciniki. Duka wannan idan muka je za mu samu duk annabawa suna da sana'a. Wasu makiyaya ne, Wasu manoma ne, wasu maƙera ne, wasu gashi nan dai, wasu maɗinka ne. Akwai teloli a annabawa. Ba laifi ba ne don kayi sana'an ɗinki, ba kaskanci ba ne, sana'a ne mai daraja, mai kima. Akwai maƙera a annabawa, akwai masu sana'an kiwo, su yi kiwo mutane a biya su. Annabi ma ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Akwai manoma a annabawa. Sabida haka sana'a da ba da lokaci mai iyalai da kasuwanci da abubuwan da rayuwa yake nema baya hana abin da ya shafi ibada da tafiya gurin Allah. Ba za ka ce kai ka tattara komai kawai kai ka ba da lokacin ka iya. Eh, akwai waɗanda sun kai wannan matsayin, amma kai baka kai ba. Ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni ga kowa ya bi waɗannan tsarin. Na'am. Qala Abdullahi ibn Abbas: فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله يده اليمنى على رأسي ثم أكز بأذني اليمنى فتفلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين. قال معا: ست مرات. ثم أوتر ثم اضطجأ حتى جاءه المعزن فقام فصلى ركعتين كفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. Yace Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah da ya tashi sai ni ma na tashi na yi alola na koma gefensa. Sai manzon Allah ya ɗaura hannunsa a kaina, in ji Abdullahi ibn Abbas. Sai ya zo ya kama kunne ne, ana cikin sallan kenan, sallan nafilan daren. Sai ya kama kunne na fata falaha, sai ya murtsuka ya tufka kunne na. Fa salla raka'atain, he salla raka'a biyu, summa raka'atain biyu, summa raka'atain biyu, summa raka'atain sannan biyu, summa raka'atain sannan biyu. Sallan dare bibbiyu bibbiyu ake yi. Qala ma'anu, ma'an ya ce sittu raka'at, raka'a shida manzon Allah yayi, ma'ana bibbiyu bibbiyu so shida, in an hada nawa? Raka'a 12. Summa autara, sannan manzon Allah a ƙarshe yayi wutiri. Summa taja'a, sannan ya gida. Summa ja'ahu mu'azzin, sannan mai kiran sallah ya zo. Fa salla raka'ataini khafifataini, yayi sallah raka'a biyu khafifataini wanda ba su da ma'ana, ba masu dogon sura ba, raka'atal fajr kenan ko. Summa kharaja, sannan manzon Allah ya fita. Fa salla subha, yayi sallan asubahi. Kaga a nan za mu sake ɗaukan yanda manzon Allah yake sallan daren, raka'a bibbiyu yake yi. Sannan za mu daɗa ɗaukan son da yake yi ma Abdullahi bin Abbas, ta yanda ana cikin sallan ya shafa kansa, sannan ya kama kunnensa yana mutsukawa. Ƙila wannan mutsuka kunnen alama ne na ya shajja'ar da shi, ƙila ya ga yana gyangyaɗi to ya zaburar da shi, ƙila kuma alama ne na soyayyen da yake yi ma Abdullahi bin Abbas ɗin. Sannan ya yi raka'a bibbiyu bibbiyu. Sannan darasin da za mu ɗauka shine wutiri a ƙarshen kowane sallan nafila. Idan an yi sallan nafila ko nawa ka yi, to ka yi wutiri. Da a ce da ka zo da daddare ka yi shafa'i da wutiri ka kwanta, sai ka sake tashi cikin dare ka yi sallan nafiloli da yawa, to su ma ka yi musu wutiri. Abin da ake nufi da wutiri shine duk adadin sallolin da ka yi, ka biyar da su da sallan nafila raka'a ɗaya, shine abin da ake nufi da alutar. Ba wai ana nufin kawai a shaf'u kai raka'a biyu kai wutiri ɗaya ba, a'a, ana nufin in kai nafila raka'a bibbiyu bibbiyu, to ƙarshen su ka joyin ɗin shi da raka'a ƙwaya ɗaya, shine alwutur. An fahimta? Sannan na ƙarshe sai raka'atul fajri da manzon Allah ya sallata kafin ya fita, wanda mun san daraja da falalan da raka'atul fajri take da shi. Raka'o'i guda biyu ne kuma Fatiha kaɗai ake karantawa, wanda shine daga wannan raka'an ana yin shi ne bayan alfijir ya keto, shi kenan sai mutum ya fita ya tafi masallaci. Wanda saboda raka'atul fajiri nafila ne mai ƙarfin gaske, sunna ne mai ƙarfin gaske, har biyansa ana yi a mazhaban Malikiya. Inda da ka tashi lokaci ya kusa fita, Wato sallan asubahi ya tafi, to zaka iya biyan raka'atal fajiri ka yi qada'in su, sannan ka zo ka yi ainihin sallan subahi. Haka yake a mazhaban Malik. Ana fahimta ko? To wannan shi ne. To kaga duka za mu daɗa fahimtar me? Ƙoƙarin Annabi Muhammad. Shi ƙoƙarin manzan Allah da jihadin manzan Allah da jajircewan Sayyiduna Rasulullah, wallahi ba abu ba ne wanda a harcen wani halitta a duniya zai iya faɗuwa. A azamu shakhsiyya irin Annabi Muhammad, duniya ba ta zo da irinsa ba, kuma ba za a taɓa ganin irinsa ba. A id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Babban abin da zai daɗa rabɗi ma zuciyanka shine ka je ka bibiyi dagewan manzan Allah tun kafin ma mutane su yi imani, tun kafin a amsa da'awansa. A shekara na 6, wanda manzon Allah da kanshi yana kiran wannan shekaran amul huzni, shekaran bakin ciki, wahalan da aka sha sosai. Ƙabilu 18 suka yi borewa Annabi Muhammad, suka haɗu da su da danginsu duka suna kishiyantan manzan Allah, suna kishiyantan Quraysh akan cewa dolan dole ne kawai a ga bayan Annabi Muhammad. Ya yi dukkanin ƙoƙarinsa sallallahu alaihi wasallam, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga ya ga yanda aka mishi bori a Makka, ya ga to zai je Ta'if ya farauto mutane, za a iya samun wanda za su yi imani su amsa da'awa, su amsa kira. Manzan Allah ya tafi Ta'if, ya yi magana da su, ya ce ku yi imani da ni, ni annabin Allah ne. Ta'if sai suka tura wasiƙan labari ma cewa lallai ga wane ya zo musu. Suka tura wa mushrikai labari cewa ga ɗan uwanku ya zo, kuma za mu masa walakancin da ba a taɓa yi ma wani ba, ba a taɓa masa irin wannan walakancin ba. Aka kira wawaye, aka kira yara, aka kira 'yan iskan gari, suka kama ihu ma annabi suna binsa. Zaidu ya ce na kifu a jikin manzan Allah, ana duka na, ana duka na, har sai da ya kai sun kawar da ni suna dukan manzon Allah. Ya kai ga har sun ji wa manzan Allah ciwo, jini yana zuba a jikin manzan Allah. A wannan halin, amma annabi zuciyan shi yana da ƙarfi, yana da sila mai ƙarfi tsakanin shi da Allah. A lokacin fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakanu. Annabi bai yi rauni ba. Shi dai annabi da ya ga wannan yanayi da ya shiga, damuwansa shine ina Allah ba fushi yake yi da ni ba, ni dai wannan damuwa da na shiga, mata na Khadija ta rasu, mai bani kariya lambawan baffana ya rasu Abu Talib, gashi an ƙi amsa Ilahi ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni, ko ila aduwin yatajahamuni, aw ila qaribin mallaktahu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, lakinna afiyataka awsa'u li, a'udhu bi nuri wajhika allazi ashraqat bihi az-zulumat wa aslaha bihi amra ad-din wad-dunya, amru ad-din wad-dunya. Addu'a annabi yake yi, yana cewa ya Allah, ina maka kukan da'fa quwwati, raunin ƙarfina, wa qillata hilati, da ƙarancin dabarana, wa hawani alan nas, da yanda mutane suka ɗauke ni abun wulaƙantarwa. Rabbi, ya ubangijina, wa rabbal mustad'afin, ya ubangijin raunana, ila man takiluni, zuwa ga wa zaka barni na dogara na jingina, ila qaribin yatajahamuni, ko ila aduwin yatajahamuni, zaka bar ni da maƙiyi ne wanda zai afka min, au ila qaribin Mallaktahu amri, ko makusancin da ka bashi ya iya mallakan al'amarina. In lam yakun bika gadabun alayya fala ubali, in baka fishi da ni ban damu ba. Ghaira anna afiyataka awsa'uli, sai dai ya Allah na gode maka ka cika min lafiya, ina da lafiya, ba abin da ya same ni. A'udhu bi nuri wajhika allazi, ina neman fakewa, neman tsari da hasken fiskanka wanda da shi ne duhu ya haska, kuma da shi al'amarin duniya da lahira ya gyaru. A nan za ka ga ƙarfin imani, ƙarfin zuciyan da yake komawa zuwa ga Allah. Domin a daidai wannan lokacin kamata ya ce annabi ya shiga cikin damuwa, yana hargagi, yana neman a saukar da azaba, amma ba haka manzon Allah ya ba. To za ka tajidu hadha kasirun fi sirati rasulillah, haƙuri, rabti, daurewa, juriya lokacin da aka shiga cikin hali na kakani ƙayi. To irin wannan suna da yawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai dagewa, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai iltiza, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس قال كان النبي يصلي من الليل 13 ركعة. أبو كريب يا بام لاباري، محمد بن العلاء وكي يا بام لاباري دقى شعبة دقى جمرة دقى ابن عباس قال ياتي كان النبي صلى الله عليه وسلم من زن الله يا كسنشي يصلي من الليل 13 ركعات، yana sallah raka'a 13 da daddare, ma'ana bibbiyu bibbiyu sau shida da kuma ƙwaya ɗaya na wutiri sau ɗaya. To kaga babban silan da yake sadar da mutum take da Allah shine sallah. Duk lokacin da ka ji channel ɗinka ya yanke, to ka tashi ka je ka yi sallah. Lokacin da ka ji baƙin ciki ya dame ka, ka tashi ka yi sallah. Haka manzon Allah yake. Wani abu na damun manzon Allah kawai sai a ga maza maza ya yi alola ya kama yin sallah. Sabila da sallah ita take ɗauke zuciyanka daga alamin baƙin ciki ta shigar da zuciyanka zuwa ga alamin kewa da ganawa da Allahu subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sallah shine komai. Wanda kaga baya kulawa da sallah, to Allah Ubangiji bai nufe shi da shirya bane. Amma idan kaga mutum yana dagewa da sallah, to alhamdulillahi rabbil alamin, ka kyautata masa zato. Sai dai kuma sallah tana hani ga barin mummunan aiki da alfasha. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Sallah tana hani ga munanan ayyuka, tana hani ga alfasha da munkar. Idan kaga kana sallah baka gyaru ba, mutumin banza ne kai, to gaskiya nisa kake ƙara yi da Allah. Kuma ƙila sallan naka baka bashi kulawa ne. Saboda idan dai da kana yin sallah ƙoton kuciya, sallah babu niyya, sallah babu fuskantar Allah, sallah babu nutsuwa, sallah ba hadarto da Allah, sallah babu cika rukunanta, to ba za ka samu abin da ake samu daga sallah ba. Kila wannan sallan sai dai kaga kana ta yi, amma dai ba ta hana ka abin da Allah ya haramta. Saboda idan mutum ya zo zai yi sallah, zunubansa gaba ɗaya ake ɗaukowa sai a ɗaura wani a kansa, wani sai a ɗaura a kafaɗinsa. In yana yin sallah da nutsuwa, ya cika ruku'u, ya cika sujuda, ya cika tsayuwa, ya cika i'tidal, ya cika, to kafin ya gama sallah gaba ɗaya zunubansa ya ruguza su tun daga farko har ƙarshe, ya gama da su, dama a kansa da kafaɗansa suke. Amma kana sallah kuma ga kanan dai kana nan kana gantali, babu shiriya, babu nutsuwa, to gaskiya sallan naka abin a duba ne. Sallan naka tana buƙatan ka daɗa kulawa da ita. Yawwa. Sai kuma akwai wanda zaka ga yana sallah, yana kula da ibada, yana zuwa yana ibada duka gaba ɗaya, amma shi abin da ya cuce shi shine yana cutan mutane, yana ɗaukan alhakin mutane, yana zagin mutane, yana shiga alfurman mutane. To wannan sallan nasa dai zai zamanto kawai Gashi nan gashi nan ne, saboda ba zai samu alkhairin sallan ba, domin Allah zai kwashe ladan sallan nasa ya bayar ma mutanen da yake cutansu, mutanen da yake ha'intansu, mutanen da yake zagin su. حدثنا قتيبة بن سعيد سنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن عوف عن زرارة ابن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة أن النبي كان إذا لم يصلي بالليل منعه من ذلك النوم أو غلبته عيناه صلى من النهار 12 ركعة. قتيبة بن سعيد يا بام لاباري، أبو عوانة يا بام لاباري، دقا قتادة، دقا زرارة بن أوفى، دقا سعد بن هشام، دقا عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصلي بالليل، إذن بي صلى ددربا منعه من ذلك النوم، بچي يا هناشي، أو غلبته عيناه، كو إدنسا بچي يا دوكي إدنسا، معناه بچي يا كام من زن الله، صلى من النهار 12 ركعة، درانا سيي صلى raka'a 12. Ma'ana manzon Allah idan bai samu daman yin, amma dai bayi kwanciya bai yi shafa'i da wuturi ba, babu daren da manzon Allah bayi yin wuturi. Amma in ya kwanta bai yi waɗannan nafiloli da yake da daddare ba, to da safe manzon Allah da rana yakan biya waɗannan raka'o'i ɗin. Duka dai wannan me yake so ya nuna mana? Yana son ya nuna mana aliltizam, lizimta. Idan ka fara yin abu to kar ka taɓa bari. Aikin alkhairi dagewa ake, jurewa ake, jajircewa ake. Mutumin da baya da jajircewa ba zai zama komai ba, ba zai iya komai ba. Sai dai kawai in sha'awa ya samu zuciyanka ka tashi ka yi wani lokaci, wani lokaci ka bari, wani lokaci kai mutumin kirki, wani lokaci kai ɗan iska. In Ramadana ya zo ka zama mutumin kirki, in Ramadana ya fita ka shiga sharholiyanka da sauransu. Babu istiqama. Amma istiqama shine a dage, a tsaya, a ci gaba da yi. Ka ɗauka idan raka'a uku uku za ka na yi, kana yin raka'a uku uku. In biyar biyar za ka iya kai, in bakwai bakwai za ka iya kai, in tara tara za ka iya kai. Amma kar ka zauna kawai ba tare da kana da madogara na kula da ibada ba. Kar ka yarda ka zauna, ka zauna tare da dagewa da ƙoƙari. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka dage suke da ƙoƙari, Allah ya ce za mu shiryar da su zuwa ga tafarkinmu. Amma wanda bayi da dagewa to kuma zai zauna cikin waɗanda ba za su samu nasara ba. Kowane nasara yana buƙatan dagewa da juriya da jajircewa da haƙuri. Ko da ka fara yin abun kaga abun bai kai gaci ba, ka sake dawowa ka gwada. In ka sake ganin feluwa, ka sake dawowa ka gwada. Amma idan ka gwada, duk abin da ka san su suka baka feluwa na kurakurai, ka yi ƙoƙarin gyarawa, ka sake dawowa. A haka a haka za ka yi nasara. Jirgi ba lokaci ɗaya ya tashi ba, sai da aka yi ta gwada shi har ya tashi. Yaro ba rana ɗaya ya fara tafiya ba, sai da ya fara dabo, ya fara dabo, ya miƙe, sai ya fara tafiya, ya faɗi ya zauna, ya faɗi ya zauna, haka. To haka duk abin da ka fara, ka samu iltizam, kulawa da dagewa da jajircewa, insha Allahu Allah Ubangiji zai taimake ka. Ba wani wanda ya dage kuma ya mayar da al'amarinsa ma Allah, Allah Ubangiji bai ba shi mafita ba. Ana ganewa. Na. To manzon Allah idan da daddare bai wannan nafilolin ba, to da rana yana maimaita su, yana yin su. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن هشام يعني ابن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن النبي قال: إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح صلاته بركعتين كفيفتين. دقا محمد بن العلاء، دقا أبو أسامة، دقا هشام يعني ابن حسان، دقا محمد بن سيرين، دقا أبو هريرة، يعني wato daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce: iza qama ahadukum min al-laili, in ɗayan ku ya tashi da daddare, falyaftatih salatahu bi raka'ataini khafifataini. Manzan Allah ya buɗe, mutum ya buɗe sallan shi da raka'a guda biyu khafifataini, wanda ba su da dogon sura. Mun ji ai a can an ce mana manzan Allah yakan fara da karanta Ashrul khawatim, ayoyi 10 na ƙarshen Alu Imran. Wasu ayoyi ne 10 na ƙarshen Alu Imran? Shine daga wannan ayan na inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, zuwa ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan tsakanin su ne ayoyin ƙarshe na suratu Ali Imran. To kaga manzon Allah ya ce idan zaka yi nafila da daddare to ka fara da raka'ataini khafifatain, raka'a guda biyu wanda ba su da sura masu nauyi, ma'ana raka'a guda biyu masu sauƙi wanda ba za a daɗe ba. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس وحدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مكرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني الجهني أنه قال لأرمقن صلاة النبي فتوسطت عتبة فتوسطت عتبته أو فسطاطه فصلى رسول الله ركعتين خفيفتين ثم صلى ركعتين طويلتين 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 ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما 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 ثم أوتر فذلك 13 ركعة. Daga Kutaiba ibn Sa'id daga Malik ibn Anas, Ishaq ibn Musa ya bamu labari daga Ma'an, Malik ya bamu labari daga Abdullahi ibn Abi Bakar daga baban shi Abdullahi ibn Qais ibn Makrama ya bashi labari daga Zaid ibn Khalid al-Juhani ya ce la'amru qanna salata Rasulullahi sallam, na yi dako na kalli sallan manzan Allah, na nemi na biyi na san yanda manzan Allah yake yin sallan nafila. Fatawassattu atabatahu, sai na kwanta na yi matashi a lema, ma'ana kaman a farfajiya ko a barandansa ko fustatahu. Fasalla, sai na ga manzan Allah ya tashi yana sallan dare, raka'ataini kafifataini, ya fara da raka'a biyu wanda ba su da nauyi, sannan ya sake yin raka'a biyu masu tsawo, sannan ya sake yin raka'a biyu masu tsawo, sannan ya sake yin raka'a biyu masu tsawo wanda ba su kai wanda yayi ba, ya sake yin raka'a biyu masu tsawo wanda ba su kai wanda yayi ba, ya sake yin raka'a biyu masu tsawo wanda ba su kai wanda yayi ba, wanda idan ka hada zai baka raka'a 12. Summa autara, sannan a ƙarshe yayi wuturi raka'a ɗaya. Fazalika 13 raka'atan, idan ka hada zai baka raka'a 13, zai baka raka'a 13. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙiyamun lailinsa raka'a 13 ne, kamar yadda gashi nan mun karanta hadisai da yawa wanda suke mana bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah da daddare. Ina ganin lokaci yayi, za mu tsaya a nan, za mu tashi a hadisi na 257 kenan. Haddasana Ishaq ibn Musa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana soyayya ga Sayyidina Rasulullahi. Allah Ubangiji ya samu a cikin cetonsa. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi, ya Allah kar ka haramta mana ganinsa, ka tayar da mu cikin masoyansa, ka tara mu cikin masu yi masa rakiya ranar alkiyama. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.